Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiya idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 126 cikin wannan sura mai albarka, Suratul A'raf. Faɗin Allah ta'ala: wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Yau za mu tashi farkon aya ta 127. Za mu ansa tambaya guda ɗaya ne kaɗai cikin ɗimbin tambayoyin da ke hannu. Abinda tambayar ke cewa, halaccin sanya kaya waɗanda suka ɗame jiki ko suka matse jiki game da 'yan mata, musamman lokacin da ake cikin hidima ta biki, shin ya halatta ko bai halatta ba? Wato domin yanzu wata al'ada ta shigo, lokacin da ake cikin hidimar biki za ka samu cewa ƙawayen amarya ko dangin amarya, yayyanta da kannanta, sukan yi anko kaya iri ɗaya, kuma galibi sukan je a ɗinka musu kaya ne waɗanda za su matse jikinsu ta yadda komai na bayyana a jikinsu. Sun ɗame su, sun matse su ta yadda wata ba za ta iya zama ko tashi da wannan tufafin ba, tufafin ma na iya yagewa. To hakikanin gaskiya wannan kaya su ne waɗanda hadisin manzon Allah ke gaskata a kansu da yake cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma qattu. Akwai waɗansu nau'ikan mutane ‘yan wuta ne, nau'ikan mutane biyu ban riga na gansu ba har yanzu, saboda a lokacin shi ba su riga sun bayyana ba. Nau'i na farko, qaumun ma'ahum siyat yadribuna biha an-nas. Waɗansu mutane da suka riƙe bulala a hannunsu suna ta dukan mutane da ita. Malamai masu fassara sun fassara waɗannan mutane da cewa su ne shugabanni azzalumai waɗanda suka riƙe makogaran talakawa, suka riƙe dukiyar ƙasa, suka mayar da ita tasu, suka gallaza wa al'umma, suka ƙi sarrafa dukiyar ta hanyar duk abin da ya shafi gata ga talaka, ko gyaran hanyoyin mutane, ko abin da ya shafi kiwon lafiyarsu, ko inganta iliminsu, ko dukkan abin da yake haƙƙin talaka ne da kuɗin da suke nashi ne. Waɗansu malamai sun fassara wannan da cewa su ake nufi alhukamu azzalama, zalamai daga cikin shugabanni. Waɗansu kuma suka fassara hadisin da cewa a'a, abin da ake nufi da mutanen da suke riƙe da bulala suna dukan mutane su ne dukkan waɗansu azzalumai da za su yi amfani da makami don cutar da 'yan uwansu musulmai, kamar 'yan fashi da makami, kamar 'yan daba da ake yin amfani da su a matsayin karnukan farauta, waɗanda za su riƙe makami su saruwa ne, 'yan sara suka, su saruwa ne, su sokiwa ne, su filla hannun wane, su fasa kan wane, kawai don suna goyon bayan wane, sai wane, sai wane. To waɗannan su ne qaumun ma'ahum siyatun yadribuna bihan nas. Manzon Allah ya nassanta cikin hadisi cewa 'yan wuta ne. Daga nan na biyu daga cikin nau'ikan mutanen, wa nisa'un kasiyatun ariyat ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ilati. Manzon Allah ce da kuma mata waɗanda suke kasiyatun, ga su da tufafi amma kuma ariyat, a tsirara suke, domin tufafin ba su suturce jikinsu ba, tufafin ba su rufe inda yawa jaba ya mace ta rufe a jikinta ba. Ma'ilatun mumilat, ma'ilatun wato masu karairaye jiki idan suna tafiya, wato irin tafiyar da za ta ja hankalin dukkan wanda ya kalle su, irin tafiyar da za su farauci zuciyar dukkan wani ɗa namiji wanda ke da sha'awa. Mumilatun kuma masu koyar da waɗansu ‘yan uwansu mata irin wannan yanayin tafiyar, irin wannan shigar, dan su sun yi sun lalace kuma suna ƙoƙarin bayar da mummunan koyarwa ga waɗansu masu yin irinta. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila. Manzo Allah ce kawunan su kai ka ce tozan raƙumi ne. Abin nufi suna gyara gashin kansu, su yi wani style ɗin a tura gashin nan gefen, wani kuma a tura shi nan gefen, wani a turo shi gaba, duka dai gashin na waje. Za a nuna idan an je reception, za a nuna idan an je cocktail party, za a nuna idan an je kowace irin fitsara da za a cakuɗa tsakanin maza da mata. Gani take wannan shine cinyewa, gara ta yi amfani da yarintarta da ƙuruciyarta ta ci ta cinye, ta yi adon tsoka tana nuna jikinta. Sai manzo Allah ce la yajidna rihal janna, ko da kamshin aljanna irin wannan matan ba za su shaka ba.
Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Kamshin aljanna kuwa ana iya jinsa tun daga tafiyar wuri kaza zuwa wuri kaza. A wata riwaya ya nuna ana jin kamshin aljanna ratan tafiyar shekara 500. A wata riwaya ya nuna ana jin kamshin aljanna nisan tafiyar shekara 250. To ko da nisan tafiyar shekara 250 ne za a ji kamshin aljanna? To ko da a jaki ne, ko da a ƙasa za ka yi tafiyar shekara 250 kam, ai ba ƙaramar tafiya bace ba. To ballantana a ce a jirgin sama, ballantana a ce wani wuri, to daidai wannan wajen ma ba za su je ba, inda daga nan ake fara jin kamshin aljanna, ballantana maganar shiga aljanna ta taso. Don haka a nan sai ya zama wajibi ga dukkan wata ƴa musulma mai son tsira gobe lahira, mai son ta kuɓuta daga azabar Allah, ta kame kanta, ta suturce jikinta, ta daina bayyana tsiraicinta da sunan ana biki a dangi, da sunan ana bikin kawa. Wannan dukkaninsu haramun ne, bayyana wannan ado ɗin, bayyana tsiraici. Sannan kuma ya zama wajibi ga dukkan uba, ga dukkan wa, ga dukkan wanda yake da ta cewa akan matar da yake wa wakilci, ya ansa umarnin Allah da ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya waɗanda suka yi imani, ku tsamar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Ku tsamar da kawunanku, ku tsamar da iyalanku daga wuta, wa quduhan nas wal hijara. Makamacinta ita wutar mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidad. Ga mala'iku waɗanda suke yan gadi a kanta, ghilazun, waɗanda zukatansu babu rahama a ciki, shidadun, masu tsananin ƙarfi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba Allah duk umarnin da ya musu, abin da ya ce su yi shi suke zartaswa. To dukkan mai jin tsoron Allah ya kamata ya ƙoƙarin kuɓutar da kansa, ya kuɓutar da yarsa, jikarsa, yarsa, kanwarsa, matarsa daga cikin wannan azaba da take jira mutum ranar tashin kiyama. Ina amfanin ki yi ado ki burge, a rinka labarin ki, mai bidiyo kyamara ya ɗauke ki, masu kyamara su ɗauke ki hoto, a je a cika album da hotunan ki inda kika yi fitsara, kika yi rashin mutunci. Kai ina amfanin a ce yarka ta zama haka? Kai ina amfanin a ce kanwarka yarka ta zama haka? Ke ina amfanin a ce yarki ta zama haka? Wannan hoton fa shi mala'iku za su nuna muku ranar tashin kiyama. Da abin da aka ce da kai da ka ɗauki hoton, da kai telan da ka ɗinka wannan tufafin, duk shi za a nuna muku ranar tashin kiyama. A baiwa kowa littafinsa, ranar da kowa za a buɗo masa littafinsa. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadullu alayha. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ranar da za a cewa mutum karanta littafin ka ya ishe ka hisabi, karanta rajistar ki a yau ta ishe ki hisabi, abin da mala'iku suka rubuta kika yi rana kaza ga watan kaza, abin da kika ce, inda kika taka kika je, a hotel din, a gidan, a GRA ko a cikin gari, a duk inda kika yi, a Abuja ko a Kano ko a Kaduna, a duk inda kika yi fitsararki, a Maiduguri ko ma a ina ne, za a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm, karanta littafin ka yau ya ishe ka hisabi. Da haka bai dace ba iyaye su ƙyale ƴaƴansu suna shiga ta fitsara. Wasu mutum ya ce wai ai yaran zamani ne. Zaka je kai bayanin yaran zamani gobe a gaban Allah ran tashin kiyama. Ma'ana matarka ta fi karfinka, ƴaƴanka sun fi karfinka, dan me zaka ƙyale ƴaƴanka su fitsare? Dan me zaka ƙyale matarka ta fitsare? Dan me zaka ƙyale kanwarka ta fitsare? Kai iyakacin yinka, idan sun kangare, Ubangiji ta Allah ba zai kama ka da ka gajiya ba, ba zai kama ka da sakaci ba, sai a kama su da laifinsu tunda sun zama baligai, sun yi wayo, sun yi hankali. Ka faɗakar, ka wa'azantar, sun ki, sai ka ƙyale su, ba yadda ka iya. Ka yi iyakacin naka ƙoƙari, amma ka yi shiru, ka yi sakaci, ka ce yo ai abin mata ne, yo ai ba yadda zaka iya da mata, yo ai kaza kaza, yo ai dangi dangi. Wallahi tallahi wannan ba zai kuɓutar da kai ba gaban Allah ranar tashin kiyama. Kuma ke da kika more, ke da kika tashi, ke da kika yi rawa, kika yi kowace irin rawa, kika yi koroso, kika yi rawar NTV, kika yi rawar waje, kika yi ta gida, kika yi duk tsiyar da kika yi, kika yi rawar Barmana Mai Coge, Sa'adu Bori ya zo daga Nijar ya kada kika tashi, duk irin fitsarar da kuka yi, wallahi tallahi Allah zai nuna muku ko mala'iku sun gani. Kuka yi rawan yan police band, duk ana kallon ku, duk mala'ikun Allah sun riga sun rubuta, wa inna alaikum lahafizin Kiraman katibin. Wallahi tallahi ba abin dariya ba ne ba. In kun san girman wanda aka saba ba za ku yi dariya ba. In kun san fitsarar da muka samu kanmu a ciki, duk musibar da muke ciki wannan ne ya jawo mana. Duk musibar da muke ciki ta cikin rayuwa, mun rasa alƙibla a cikin rayuwa, wannan ne ya jawo mana. Dan me muka fitsare? Iyayenmu da kakanninmu haka suka zama? Yanzu yau a kowane gari ana buƙatar Sardauna, Sardaunan kuma da ya wuce wancan guda ɗaya ne, a lokacin sa haka yayi. A kowane gari ana buƙatar Abubakar Tafawa Balewa, shi wancan wanda ya wuce guda ɗaya ne. Je gidan tarihi a Bauchi ka ga mai ya bari: hula dan kwara kube guda ɗaya da wani katon agogo kwameme wanda ka jefe shi da dutse ma ba zai fashe ba, da kuma wani katon rediyo na jin labarai da safe. Shine kayan gadonsa. Iyalinsa ma gwamnatin tarayya ta zo ta gina musu gida daga baya, ba bai bar musu gida ba, ya riƙe Najeriya, bai bar musu gidan da za su zauna ba. To amma yau abin da ake buƙata a samu kuɗi a cashe, idan an kirawo maroki ana biki a yi masa hadiri na nerori. To wannan shine kuma abin da muke neman yardan Allah da shi. Ana biki gidan Alhaji wane, ana biki gidan honorable wane, ana biki gidan minista wane, commissioner wane, duk haka ake yi. Wallahi tallahi wannan shi ke jawo mana fushin Allah, kuma shi ke cire albarka a cikin dukkan harkokinmu, shi ke cire albarka a cikin dukkan rayuwarmu. Ba mu makara ba idan mun gane kuskuren mu mun tuba zuwa ga Allah, amma za mu makara idan har muka ɗauka cewa irin wannan wa'azin ƙauyanci ne, gidadanci ne. To wannan ita ce hakikanin makara. Ya Ubangiji, ka ba mu ikon tuba. Ya Ubangiji, ka yafe mana kurakuran mu. Ya Ubangiji, ka samu fi ƙarfin zukatan mu, mu fi ƙarfin matan mu da ƴaƴan mu da ƙannan mu da yayyen mu. Mun tsaya a ƙarshen aya ta 100 kamar yadda na faɗa da 26. Wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Cikon maganar da waɗannan mutane suka yi masu tsafi bayan sun musulunta, bayan sun miƙa wuya ga risala ta Annabi Musa alaihi salam, bayan Fir'auna ya yi musu razani da firgici, ya ce zai yanke hannun dama da kafar hagu, suka ce kai duk abin da za ka yi, ba abin da ya sa ka yi mana haka ko ka ɗauki wannan doka a hannu ta cewa za ka yi mana kaza, sai dan mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu yayin da ayoyin suka zo mana. Ya Ubangiji, ka malalo haƙuri a gare mu, ka karɓi rayuwar mu muna musulmi. Wannan shine abin da muka tsaya. Sai aya ta gaba, Allah shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, sai mala'u wato yan fada masu faɗa a ji, min qaumi fir'auna, cikin mutanen Fir'auna suka ce atazaru Musa wa qauma, yanzu ka ƙyale Annabi Musa wa qaumahu, shi da mutanensa, li yufsidu fil ard, dan su je su yi fasadi a ban kasa? Haka zaka ƙyale su su je su yi abin da suka ga dama a ban kasa? Wai abin da suke nufi fasadi, kudurce aqida da ta saba wa ta mutanen gari, rayuwa kan wani addini da ya saba wa abin da aka gada iyaye da kakanni. Abin da suke gani an kawo sabon addini wanda ya saba wa abin da Fir'auna da mutanensa suka gada iyaye da kakanni. A tazaru Musa wa qaumahu li yufsidu fil ard, ka ƙyale Annabi Musa da mutanensa dan su yi barna a ban kasa, wa yazaraka wa alihatak, kuma ya ƙyale kai maka tawaye, yayi wa allolinka ma tawaye. Abinda suka faɗa masa kenan, suna masu zuga shi. Idan kun lura da siyaki da jerin waɗannan ayoyi, sun faɗi wannan magana ne bayan wancan taro ya baje, wancan taro da muka yi maganar sa a jiya, taron muƙabala, taron faɗi in faɗa, taron kawo naka in kawo nawa tsakanin Annabi Musa alaihi salam da waɗancan masu sihiri da aka taro. To wannan taron ya riga ya baje. Fir'auna ya naɗe tabarmar kunyarsa da hauka. Law qatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum ajma'in. Wannan naɗe tabarmar kunya kenan da hauka. Taron ya baje a haka, kowa ya san an kayar da shi wanwar, kowa ya san masu sihiri sun sallama. Wa ulqiyas saharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Haka taron ya tashi. To sai su yan fada, su.
Ga idan an tafi a haka, to fa lallai annabi Musa ya ci nasara, ko ma adadin mabiyansa za su karu. Sai suka ce ya kamata a je a baiwa sarki ƙwarin gwiwa ya sake ɗaura ɗamaran yaƙi da annabi Musa. Shine sai suka koma suka haɗu, suka je suka same shi a fadarsa. A tazaru Musa wa qaumahu li yufsidu fil ard? Yanzu haka za ƙyale wannan abu ya wuce shikenan, kasuwa ta ci ta cinye daga jiya, shikenan an ƙyale, labarin ya ƙare a jiya, kunkurus kurunkus kenan, labarin ya tashi a haka. Atazaru Musa wa qaumahu li yufsidu fil ardi wa yazaraka wa alihatak? Ka san dama an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade, ba a mugun gwamna sai mugun mai ba da shawara. Haka fa Hausawa suka da fada, kila haka ne, kila ba haka ba ne ba. Kala, shi kuma sai ya ce sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum. Lalle sai mun karkashe abna'ahum, ƴaƴansu, wa nastahyi nisa'ahum, wato sai mun karkashe ƴaƴansu maza, wa nastahyi nisa'ahum, mata kuma mu ƙyale su da ransu, mu mayar da su wato ainihin bayi. Wa inna fawqahum qahiruna, lalle mu masu iko ne akan su wajen zartar da haka din, in mun tashi ba abin da zai iya hana mu. Abin da ya ce zai faɗa kenan. Kaga yanzu sun je sun zuga shi, sun farfado masa da rai bayan ya riga ya koma fadarsa munharal ma'anawiyya, munharar shakhsiyya, baya da ƙarfi, an zare laka sakamakon wancan gumurzu da aka yi na faɗi in faɗa ko kawo naka in kawo nawa tsakanin annabi Musa da masu sihiri, wanda ƙarshe Allah ya baiwa annabi Musa sa'a. Kaga yanzu sun je sun ƙara busa masa rai, sai ya dawo da ƙarfin jiki. Sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum, lalle sai mun karkashe ƴaƴansu maza, sai kuma mun bautar da ƴaƴansu mata, wa inna fawqahum qahirun. Kaga har yanzu dai siyasar ai guda ɗaya ce, ita ce wannan siyasa ta hana su yaɗuwa, ta hana su yawa. Saboda me? Dai idan sun yi yawa to za su yi barna a bankasa. Wai barna din ita ce za su kawo wani addinin da zai maye gurbin wannan addinin da aka gada na iyaye da kakanni. Wato za a kawo wani addini da zai juyin juya hali ga gargajiya. Su kuma suna son gargajiya ta ci gaba da yaɗuwa. Shi kuma annabi Musa zai kawo canji kenan. To da haka duk mai son ya kawo canji sai ya ci karo da yan gargajiya kenan. To sai Allah ce mai.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Ubangiji ta'ala ce qala Musa liqaumihi, sai annabi Musa alaihi salam ya ce da mutanansa ista'inu billahi wasbiru. Ista'inu billah, ku dai ku nemi agajin Ubangiji, ku nemi taimakonsa, wasbiru kuma ku yi haƙuri. Wannan alwashi da Fir'auna ya ɗauka na cewa zai karkashe 'ya'yanku maza, zai bautar da mata, shi mai nasara ne, mai iko ne akan ku, duk wato ba zai ci nasara ba da izinin Ubangiji. Ku dai ista'inu billah, ku nemi taimakon Ubangiji, wasbiru, ku yi haƙuri. Innal arda lillah, ƙasa gaba ɗaya mulkin Allah ce, yurisuha man yasha'u min ibadihi, yana gadar da ita ga wanda ya so cikin bayinsa. Wal aqibatu lil muttaqin, wato ƙarshen lamari, kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ne lil muttaqina, ga mutanen da suke da takawa. In kun ji tsoron Allah, Allah zai tabbatar muku da kyakkyawar makoma. In kun ji tsoron Allah, Allah zai kare ku wato daga dukkan wani kulli da aka yi muku sai ya kwance, dukkan wani tarko da aka ɗana sai Ubangiji ta Allah ya kuɓutar da ku daga sharrin wannan tarko. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce qalu, sai suka ce uzina min qabli an ta'tiyana, uzina an cutar da mu, min qabli an ta'tiyana, tun kafin ka zo mana kai annabi Musa, wa min ba'di ma ji'tana, haka an cutar da mu bayan ka zo mana. Me suke nufi da an cutar da mu kafin ka zo mana, an cutar da mu bayan ka zo mana? Wato tun kafin a haife ka dama can an gallaza mana ƙarƙashin mulkin fir'aunanci, an wahalce mu. Haka yanzu gashi ka zo an ci gaba da gallaza mana ƙarƙashin wannan mulki. Tunda siyasar da fir'auna din ya ɗauka shine nesantar da Banu Isra'ilawa daga dukkan wani abu da zai tabbatar da ci gaba, nesantar da su a rayuwa ta tattalin arziki, nesantar da su a rayuwa ta siyasa, mayar da su saniyar ware akan duk abin da ya shafi gudanar da ƙasa, kaskantar da su da mayar da su bayi. Wannan shine abin da ya rinka yi musu kafin ma haihuwar Annabi Musa alaihi salam, da kuma bayan yanzu an haifa Annabi Musa ya zo yana manzo. Shine uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Qala, sai Annabi Musa ce da su, asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Saura kiris Ubangiji ta'ala zai halakar da abokin adawar ku, ku dai ku yi haƙuri, ku ɗauki juriya. Wato bishara yake musu cewa babban abokin adawar ku ɗin nan Fir'auna Allah zai gama da shi. Asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ard. Sannan bayan ya halakar da abokin adawar ku zai halifantar da ku a ban kasa, ya mayar da ku ko ne mamaya gurbin sa. Fa yanzura kaifa ta'malun. Ubangiji ta'ala ya ga to ku ko me za ku yi daga baya. Ba cewa a kawar da wani daga kan mulki ba, idan kai ka hau me za ka iya kawowa na gyara? Ba cewa wani ya sauka ba, kai idan ka mai gurbin sa me kake da shi na ajanda mai kyau wanda za ta kawo ci gaba? Wato kamar Annabi Musa na nuna musu, eh, na yadda Fir'auna ya cutar da ku, na yadda ya cutar da ku kafin in zo, na yadda ya cutar da ku bayan na zo, kuma lallai Ubangiji subhanahu wataala ya yi man alƙawalin zai kawar daga Fir'auna da kan karagar mulki, ko kuma zai halifantar da ku. Wani irin shiri da kimtsi kuka yi na kawo gyara a ban kasa idan yau ko ne kuke matsayi na mulki irin na Fir'auna, ko aka baiwa dawa irin ta Fir'auna ku riƙe makogaran mulki, ko hau karagar mulki, wani irin ci gaba za ku kawo? Shine asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Wannan shine abin da yake da matuƙar muhimmanci mutum ya kalla. Idan ka ce wane ya kau, to idan ka hau wani gyara zaka iya kawowa, wani irin ajanda kake da ita a hannunka ta kawo gyara? Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sai Allah madaukake ce me?
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji ta ce walaqad akhadna ala fir'auna bisinin. Hakika mun jarrabi iyalin gidan Fir'auna bisinin da shekaru na fari, su ne as-sinin, wa naqas min as-samarat, da kuma tawaya ta amfanin gona. Lafazin as-samarat ya'yan itace, su ne as-samarat, tawaya ta ya'yan itace. La'allahum yadhakkarun, ko sa yi tuntuntuni su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah madaukakin sarki na jarrabar bayi da rashi don su gane cewa sababin rashin shine sabo da suka samu kansu, rinjayen ayyukan barna da suke yi. Don su rage ayyukan barnan sai Ubangiji ta'ala ya kawo musu sa'ida, su rage ayyukan saban sai Ubangiji ta'ala ya maye gurbin wahalar da ake ciki da wani abu na jin daɗi. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shine wa naqasin min as-samarati la'allahum yadhakkarun. Fa idza ja'atuhum al-hasana, yayin da dadda dan abu ya zo musu, rayuwa mai kyau. Lafazin alhasana kamar ruwan sama, kamar koshin lafiya, kamar riba a cikin harka ta kasuwa, damana mai kyau, kaka mai albarka, duk ana fassara shi da hasana. Qalu, sai su ce lana hazihi, yau ai dama wannan namu ne, mun cancanta mu samu, mun dace mu samu wannan. Wa in tusibahum sayyi'a, idan kuma mummunan abu ya same su, kare tattalin arziki, fari, koma baya ta fuskar noma, cuta da yaduwar wata annoba a tsakankaninsu, idan haka ta faru, ya tsayyaru bi Musa, sai su canfa Annabi Musa alaihi salam, su ce shine ya jawo mana wannan halin da muke ciki, wa man ma'ahu, shi da wanda suke tare da shi. Ba dan su ba da ba a yi mana fari ba, ba dan su ba da Allah bai jarrabe mu da babu ba, ba dan su ba da ba a jarrabe mu da cutuka da muke fama da su ba. Shine ya tsayyaru bi Musa. Asalin at-tatayyur shine canfi. Asalin at-tatayyur wato shine canfa motsi na tsuntsaye, daga at-tayr ne.
Kai kawo ɗin tsuntsu, don saboda mutanen jahiliya mutane ne masu camfe-camfe, kuma camfin da ya fi yawa a cikinsu shine camfi da tsuntsaye, yin duba da tsuntsaye. Idan mutum yana so ya yi wani abu mai mahimmanci, kasuwanci, neman aure, tafiya ko wani abu, yake son ya san da sa'a ko babu, to sai ya tashi da sassafe ya zo gindin wata bishiya da tsuntsaye sau kwana a kai, sai ya girgiza wannan itaciyar, sai tsuntsaye su tashi. Idan da suka tashi sun yi dama, to akwai sa'a kenan. In ko suka yi hagu, to babu sa'a. Idan suka tarwatse, waɗansu suka yi dama, waɗansu suka yi hagu, to sai an sake maimaitawa. Ba za a ce ba da sa'a ko babu sa'a, sai a sake maimaitawa. Kaga shine istikhdam at-tayr kenan, yin amfani da tsuntsaye wajen ƙoƙarin canko sa'a, shine at-tatayyur din. To daga nan sai aka yi amfani da kalmar wajen yin amfani da kowane irin abu wajen ƙoƙarin canko sa'a. Waɗansu sukan yi amfani ta wannan hanyar, waɗansu kuma sukan tashi idan sun ga tsuntsu irin wanda ana kyakkyawan fata game da shi, kamar a tashi a ga balbela, to ana kyakkyawan fata game da ita. Amma a tashi a ga mujiya, to mummunan fata ake game da ita, babu sa'a. Ka waye gari da safe ka ga mujiya, to wannan babu sa'a kenan. Ka tashi da sassafe ka ga mutum mai lafiyayyen gabbai, shi ka fara cin karo da shi da ka fito daga gida za ka kasuwa ko za ka ofis, to wannan safiyar da sa'a. Amma aka yi rashin sa'a ka fito sai ka ci karo da wani nakasashe, kuturu ko makaho ko mai jan gindi, to wannan ranar babu sa'a. Sai mutum ya koma gida, ba zai buɗe kantinsa ba, ba zai je ofis ba, ba zai je kasuwancin da ya nufin fita ba. Wani kuma yakan yi ƙoƙari ya ji me ya ji, me ya fara ji da ya tashi da safe. Idan da ya fara tashi da safe ya ji kukan zakara, to akwai sa'a. Idan ya ji kukan jaki, to babu sa'a. A'a, ya tashi da safe sai ya ji wani yana kiran wani, ya mai sa'a, ya mai rabo, ba fa da shi ake ba. Da ce aka wani ya kira wani ya ce ya mai sa'a, ya mai rabo, sai ce eh lalle yau na fito da sa'a, tunda wannan kalmar ta fara kwankwasa marfin kunne na, lalle yau akwai sa'a. Amma aka yi rashin dace, wani yana raha da wani, yana tsokanar wani, ya ce ya hasararre, ko yana faɗa da wani, ya ƙasashe, ya ci bayan maza, sai ce kai yau ba sa'a, ci bayan maza, to kila da ni ake, yau babu sa'a, sai koma gida. To dukan wannan yana cikin canfi. Waɗansu kuma sukan canfa mutane, waɗansu sukan canfa dabbobi, waɗansu sukan canfa tsuntsaye, waɗansu sukan canfa abin hawa, waɗansu sukan canfa mace. Idan daga yin aure sai ya samu riba, sai ce to matar shi ta kawo sa'a. Idan daga yin aure sai motarsa ta yi haɗari, sai ya jingina abin zuwa ga matarsa. To kaga duk wanda ne daga cikin canfi, nau'i ne daga cikin nau'ika na shirka wanda bai kamata musulmi yayi ba. Wani ya canfa gidan da ya tare, idan daga tarewarsa a gida sai barayi suka shiga gidan, to babu sa'a kenan, sai ya canfa wannan. Wani yakan canfa rumfarsa ta kasuwa, wani yakan canfa dabbarsa, jaki ko dabba idan mazaunin karkara ne, mashin ko mota idan mazaunin cikin gari ne. Yi sabuwar mota, wani abu ya faru sai ya canfa motar, cewa sanadiyar motar da ya saya ne. To dukkan wannan yana cikin abin da ake kira at-tatayyur. Manzo Allah ce la adwa wala tiyara wala hamata wala safar. La adwa, wani baya harbin wani da cuta, wala tiyara, sannan babu canfi cikin addinin musulunci, wala hamata, babu wata mujiya da take gadar da hasara ko ta gadar da sa'a, wala safar, babu wani zobe na tagulla ko na zinari ko na bakin ƙarfe da ke jawo alkhairi ko ya kare sharri, ko ya jawo sharri ko ya nesantar da alkhairi, ko kuma wala safar, babu wata illa da watan safar ke ɗauke da ita. Duk an fassara hadisin da wannan. A taƙaice dai duk abin da kuka samu na ni'ima daga Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Sannan idan wata musiba ta sauka a sama ko a jikinka ko a dukiyarka ko a gidanka, daga Ubangiji subhanahu wataala ne. Ma asaba min musibatin illa bi iznillah, wa man yu'min billah yahdi qalba, wallahu bi kulli shay'in alim. Haka ake so mummuni ya kudurce a zuci, kar ka canfa wani cewa su wani suka jawo alkhairi, su wani suka jawo sharri. Wani din kawai dan kasancewar sa wani ya jawo alkhairi, wani dan kasancewar sa wani ya jawo sharri, wani kadai baya jawo alkhairi, wani kadai baya jawo sharri. Sai dai ayyukan su wane suna zama sababi na alkhairi, ayyukan su wane suna zama sababi na sharri. Yanzu tauye sikeli Tauye mizani suna jawo ƙarancin amfani gona, suna kawo ƙarancin ruwan sama, da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaduwar zinace-zinace a cikin gari suna jawo yaduwar cutuka, muggan cutuka irin waɗanda ba a taɓa yin su ba a baya a tarihi, kamar yadda manzon Allah ya nassanta cikin hadisi da Ibn Majah ya ruwaito. To kaga wannan ayyuka ne, amma ba mutum shi karan kansa ba, kasancewar safari ko baki, gurgu ko mai lafiya, makaho ko kuturu ko wani tsuntsu ko wani abu, wannan ba jawo alkhairi ko ya jawo sharri. Sai dai ayyukan mutane na da tasiri wajen alkhairi ko kuma sharri, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ayyuka su zanto al-asbab, ayyukan kirki su zanto sababi, asbab na sa'ada, kamar yadda ayyuka na banza su zanto asbab na shakawa fi dunya wal akhirah, ko a duniya ko a lahira. Ina fata an fahimta. Kaga akwai bambanci tsakanin ababen guda biyu. Ubangiji ta'ala ce fa iza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhi, idan wani alkhairi ya same su sai su ce dama wannan namu ne, mun cancanta mu samu. Wa in tusibuhum sayyi'atun, idan ko mummunan abu ya same su, yatayyaru bi Musa, sai su canfa Annabi Musa alaihi salam wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi. Sai Allah ce ala, ku saurara ku ji, ala, ku saurara, inna ma ta'iruhum inda Allah, sani dai sanadiyar fadawar azabar su akan su a wurin Ubangiji ta'ala yake. Musibar da ta sauka a kansu mabudinta na wurin Allah ta'ala. Su suka saba suka yi shirka, sai ya jarrabe su da wannan wahalhalu. Walakin na aksarhum la ya'lamun, amma da yawan su ba su da masaniya akan haka. Sai Allah ce
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Wa qalu, suka ce mahama ta'tina bihi min ayatin litasharana biha.